Littafi Zubaida, kashi na 19. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Zubaida, littafi na 19. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu garzaya zuwa cikin littafin domin jin yadda za ta kasance. A halin yanzu dai kun ji inda muka tsaya a labarinmu na gaba wanda ya kamata, wanda ya wuce. To, a yanzu kuma za mu ci gaba. Rirriƙe Jalal suka so mai sanda Alhaji Kasim ya fito. Jalal ya fara yunƙurin kai mai naushi mai lafiya a hanci, yana faɗi, "Kai mara amfani, sai na kashe ka." Faɗi yake yi mako masu gadin wurin nan, "Ku sake shi, let me kill this animal." Alhaji Kasim ne ya tofar da jinin sanda Salim ya yi wani irin tsalle kai ma Jalal naushi a hanci tare da faɗi, "Ta ya za ka zo har gidan mahaifina ka ci masa mutunci? I will kill you, Jalal." Daɗi ya riko Salim tare da fincikewa. Jalal yana huce, watsa masa mugun kallo tare da faɗin, "Kai shiru da bakin ka, sha sha sha. Dukkan ku sai kun biya abin da kuka yi. You must pay for all the damage you have caused. Babu wanda zai tsira a cikin ku." Alhaji Kasim ya murmushi kafin ya ce, "Be careful with your harshen ka, boy." Inspector Gusau ya ce, "Calm down, calm down, dukanku za mu tafi da ku." Jalal ya saurin faɗi, "Ina ka kai min matata? Ka faɗa mini." Labib da Salim suka faɗi haka. "What?" Lokaci guda suke kallon juna. Ofisa ya ci gaba da faɗin, "Alhaji, mun zo nan ne domin gudanar da bincike saboda abin da ya faru ba da jimawa ba." Ofisa ya karanta musu abin da ke faruwa, ya ƙara da cewar za mu shiga gidan nan mu yi bincike saboda gabaki ɗaya ku ne suspect. Momi da Mami kuka suka fashe da shi suna komawa cikin gida. Alhaji Kasim ya murmushi kafin ya ce, "Shiga. Ka shiga kan iyalai na ku yi bincike? Wata doka ce ta baku wannan dama? Maganar mu ne suspect, kun yi kuskure, saboda bani da lokacin su, balle kuma na saka rayuwarsu a takunkumi. Matsalar da nake fuskanta ni kaɗai na ciki na da Suki Holding kaɗai ta ishe ni. Saboda guje ma zargi, za ku iya shiga ku yi binciken ku." Jalal yana bincikewa tare da faɗin, "Ka fito min da matata ko na kashe ka." Kallon sa kawai Alhaji Kasim ke yi, domin shi ma ya shiga ruɗanin jin Barista Komo bai mutu ba, sannan an harbi Asma da Detective Amir. Mutuwar ɗan sanda kamar Detective Amir ba ƙaramin tashin hankali zai haifar ba. Dole ne a tsananta bincike. Gashi an ɗauke Zubai da shi, a iya sanin sa dai ba su yi haka da Faisal ba. Dole ne kam ya san akwai wani abu. Waye yake nema ya kawo musu wani abu? Faisal kurum ya kira ko Munir ya ji wace uwar ya faru. Yan sanda biyu ne suka shiga gida, yayin da suka tsaya suna komai, wasu suna daga waje. Jalal yana ta faman su ƙyale shi gabaki ɗaya, kowa ya huta. Ya sai rage kawai inda ya kasance ya zube a wajen saboda abubuwan da suka taru suka cunkushe masa a kwanya. A can kuwa su Ansar suna buƙatar sa. A nan ma dole ya tsaya domin ya san halin da matarsa ke ciki da 'yan sanda. Da jan kafa Faisal ya samu ya rakuɓe cikin wani tsohon warehouse wadda aka jima da daina amfani da shi, ya ɓoye domin jinyar wajen da aka harbe shi. A 70 barista ya bar ya parking na motarsa, yana tunanin ina zai soma breaking masu news ɗin nan domin mutuwan Tarik. Gabaki ɗaya jikinsa ne a mace yake, ga hon ɗin da yake yi na damunsa. Duk wani investment ɗinsa dai na kamfaninsa da komai gabaki ɗaya, barista bai ma san yadda aka jefa kafa, yadda yake jefa kafafunsa ba. Suna isa asibitin, Kausar ma kuwa take wani irin yanayi. Gado aka bata ita ma, kankace mai Ansar ya zube a ƙasa, shi ma sumamme. Anna da Hafiz gabaki ɗaya dibirbircewa suka yi, sai ambatan Allah suke, Allah kaɗai zai cece su. Mamsi hankalinta ya kai makura wajen tashi, ganin har yanzu bata ji a gare su ba. Ta kira wayoyinsu, daga waɗanda ba a ɗagawa sai waɗanda ba sa shiga. Zuciyarta yanke ya faɗi. Lokaci guda ta fara nazari, ta fara Safa da Marwa, tana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana gama parking shi kuma a gefen shi ya jiyo yana kallon yadda take kwance sumammiya. Murmushi yayi kafin ya soma faɗi, "Finally, my love, finally za mu kasance mu ƙare rayuwar mu tare forever." Lallai kam yau ake yin ta farko kenan daga cikin littafin Zubaida, littafi na 19. Wannan kenan. A gefe guda kuwa Alhaji Kasim ne ya hango shi, ya ƙarisa da sauri lokacin da zuciyarsa yake faɗin, "Gwara dai da Allah ya sa ka ƙariso." Hannun barista ya riƙe, can ƙasa yake faɗin, "Wai me yake faruwa ne? Me yake zuwa? Me yake son faruwa da ni ne?" Barista ya furzar da iska kafin ya ce, "Abubuwa da dama sun fito, sun fito, getting out of hand, Alhaji Kasim." Da sauri Alhaji Kasim ya ce, "Kai, kai, kai, riƙe abinka, ba yanzu ba. Abin da nake so yanzu kan ba daidai ba ne. Faɗa mini me ke faruwa ne tukunna a can." Barista ya ɗago kalli mutanen da suke wurin, waɗanda suka fito sun fito kenan daga da suke gidan su. Ga kuma Jalal a gefe sai huci yake yi. Jami'an tsaron nan suna riƙe da shi. Alhaji Kasim ya ce, "Yanzu ka bari, za mu yi magana tukunna.
Amma ba a nan ba. Idan hakan kuma ba na so kake abin nan, asirin nan ya tono, don haka ka kula. Asiri na ko na asirinmu. Alhaji Kasim ya faɗi haka, barista ya shafi kansa ya ce, "Ai idan na faɗa maka wani abin da ya faru, hankalinka sai ya tashi fiye da haka." Zai sa kai Alhaji Kasim ya sauri rikosa kafin ya ce, "Don't tell me, kar fa ka ga min maganan da ba daidai ba. Kai wani irin useless ne?" Tom Faisal, ina nufin wannan wani shashashan. Barista ya furzar da iska ya ce, "Ba wannan ba ma tukunna, game da Tarik." Alhaji Kasim ya ɗago ido yana kallon sa. Lafiya ya samu, zai je ya bayanin komai a kotu, saboda a halin yanzu ba abin da ya rage. He is just pass away. A daidai lokacin da jami'an tsaro suka ƙariso suka yi musu bayani, Alhaji Kasim ya murmushi kafin ya ce, "Officer, na faɗa muku babu abin da za ku samu wani abu a gidana na wanda zai nuna muku wani abu, evidence ko kuma wani regarding ɗin da zai kasance akan wannan issue a gidana, saboda babu abin da zan iya musu because I have nothing to do with it." Jalal ya ƙariso kansa a zuciya tare da faɗin, "Ƙarya kake yi, ƙarya kake. Ya faɗa min yadda matata take kawai. Ka tura a kashe Ansar, sannan ka ce a taho da Zubaida. Just ka san abin da kake, Kasim da Suki, kawai ka min bayanin ina matata take." Ganin yadda ya zama out of control ne yasa 'yan sanda suka riƙe shi suna faɗin, "Jalal, wannan fa yana da kyau ka fahimta, abin nan ba na wasa ba ne. This is a very serious matter. Ina mai tabbatar maka da cewa ba za mu huta ba sai mun samo waɗanda suka wannan aika-aika. Ka kwantar da hankalinka, ka koma gida, za mu ci gaba da bincike babu hutu." Kallon su kawai Jalal yake, ya rasa me zai ce kafin ya soma girgiza kai yana faɗin, "Ba zai yiwu ba, hakan abu ne mai yiwuwa. Matar tawa tana hannun azzalumin mutumin nan, ku ce na tafi gida? Idan fa kun ga na bar ƙofar gidan nan, to Kasim da Suki ya fito min da matata." Munir ya katse Jalal tare da faɗin, "Kai a hankali da kalamanka, ka san Hausawa na cewa baki shi ke yanka wuya." Salulan inspector ne ta katse su, inda ya ɗaga yana amsa ma 'yan uwansa daga 'yan sandan da suke can abin da ya faru. Sun gama aune-aunen da za su yi a duk abin da ya kamata suka ɗauka. Inspector ce, "To mu haɗu a station domin mu san abin da ke tafiya in order." Suka wuce domin asibiti kuwa aka wuce da Salim, wai aka wuce da su da sanin halin da suke ciki da kuma halin da Amir yake ciki. Jalal ya ƙariso gaban Kasim da Suki lokacin da 'yan sanda suke ƙoƙarin barin gidan da sharaɗin za su dawo kowane lokaci. Sai ya tsaya gaban Kasim da Suki kafin ya soma faɗin, "Ka sani ba za ka taɓa tabbata kana abin da kake na zalunci ba. Ka san an ce ramin ƙarya ƙurarre ne. Allah ya karya Fir'auna, balle kuma kai. Haƙƙin duniya kaɗai ba zai barka ba. Akwai ranar da zaka kwashi abin da ka aikata a tsakiyar kanka, za ka yi bayanin su dalla-dalla. Haka kuma ka sani za ka yi bayani, no one wadda zai taimake ka. Haka zalika duk mahalukin da yake da wani abu a cikin taɓa matata." Daga haka ya juya shi ke motar polisa suna ƙoƙarin barin wajen. Har ya soma tafiya, barista ya saurin tsaye da su ya ce, "Officer, ku kula da kyau fa tukunna. Ina tunani akwai wani abin da yake, akwai wani wanda yake ɓoye a bayan inuwar mu yake aikata komai." Inspector ya dubo, ya fito yana dubansa da murmushi. Daidai nan Jalal ɗin ma ya fito a tamanin. Inspector ya dubi Alhaji Kasim ya ce, "Me kake so ka ce, barista? Kana zargin wani ne?" Bai kai aya ba Jalal ya soma tunani, dukan tayan motan yayi kafin ya ce, "Ƙwarai ko, wannan shashashan ne shi zai aikata, shi ne ya ɗauke ta." To me yasa wannan tunanin bai zo masa a zuciyarsa ba samsam? Girgiza kai ya soma, idanunsa suka yi jajir, ya soma faɗin, "Ƙwarai ko, wannan shashashan ne zai ɗauke ta. I will kill him." Ya faɗi haka yana mai soma tafiya. Inspector ta roshi kan barista Munir ya nufo wani irin yanayi, kanshi a sheƙe yake faɗin, "I know yana aiki sosai. I know you working hard in hard. Wayo Allah, dole za mu sanya za mu yi. Yana aiki tare da su. Na san tare kuka shirya komai. Inspector, yana aiki da su. Just tell me ina yake, ina kuka kai matata, faɗa mini." Inspector ya riko Jalal tare da tare shi kafin ya ce, ya dubi barista ya ce, "Me yasa ka ce haka? Ya aka yi kasan da shi din?" Barista ya furzar da iska ya ce, "Well, ya yi haka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, yana fakewa a bayan mu. To ka gani, ya yi haka ne domin ya ɗauki fansa. Kaga kenan zai kasance a wannan situation ɗin ya yi laifi, a ga kamar mu muka aikata, saboda mu ne kotu da case ɗin Zubairu yake tare da mu. Well, on the other hand kuma, Shi ne Umar, tsohon saurayinta, wadda aure ne kurum ya rage ba a ɗaura musu ba, komai ya wargaje. Jalal ya janye inspector tare da faɗin, "We need to go after that. Kar wannan matsiyacin ya taɓa min matata, zai iya yin komai wa matata." Suna wucewa Alhaji Kasim ya kalli barista kafin ya ce, "Tarik ya mutu, ba mu da sauran damuwa, babu mai fallasa mana sirrinmu." Barista ya kalli Alhaji Kasim tsegege kafin ya ce, "Yanzu ne lokacin da hankali zai tashi, domin ina mai so ka sani tabbas iyayensa za su faɗi gaskiya ba tare da tsoron me zai je ya dawo ba, tun da dai a halin yanzu su riga sun rasa shi. Wanda suke tsoron rasawan sun rasa shi. Yasa yanzu shawarin da zan baka, kar ka bar wannan ɓangare kowane lokaci, ka san me suke ciki. In fact, kai da familin ka gabaki ɗaya yana da kyau ku kasance a wurin kafin su je su yi wani tunani na daban." Alhaji Kasim ya gyaɗa kai kurum suka nufi cikin gida lokaci guda suna neman layin Faisal wadda ba ta shiga a halin yanzu. A ɗaya ɓangaren kuwa, kallon su Zulaiha take tun da ya shigo gidan bata gane masa ba. Wani lokaci sai ta ji yana magana shi kaɗai, ta kasa gane me yake faɗa. Yanzu haka ɗin ma a zaune suke a falo, ta yi matashiya da cinyarsa suna kallon shirin American film ɗin nan. Sai kawai ya ji ƙaran motan polisawa ya gauraya unguwarsu, gabansa ya yanke ya faɗi lokacin da ya ji muryan Jalal yana faɗin, "Umar, ka fito min, ka fito nan, ka fito min da matata kafin na kashe ka." Inspector dubi Jalal ya ce, "Ka yi ƙoƙarin gyara kalamanka fa wadda suke fita a bakinka, kar ka je ka jawo ma kanka matsala, ka san yadda lamarin na shari'a yake." Inspector, me kake faɗa ne? Matata, my own wife, tana tare da wannan animal ɗin, sannan wai har kake min maganar in sassauta kalamai na ko kuma wani kana min wani na calm down? Haba inspector. Ya ƙare shi, jijiyar wayarsa duk sun ƙara tashi, idonsa ya ƙara ja. Inspector ya dafa kafaɗunsa ba tare da ya ce komai ba. Tsayawa Jalal ya a wajen yana riƙe da hannunsa don baya so a kwaɓa wani aikin kuma. Wasu ofisa ne suka ƙarisa suna danna ƙararrawa. Ba Zulaihat ba, hatta Inna da take ɗaki sai da ta fito a birkice tana tambayar lafiya, su waye waɗannan? Umar ya dubi Inna ya ce, "Babu komai, ki koma ɗaki kawai." Zulaihat ta bi shi da mugun kallo mai cike da alamar tambaya, bai taɓa bai tanka mata bai sa takalmi ya nufi ƙofa da sauri ta bi bayan shi. Ai kuwa yana fitowa Jalal ya finciko kansa inda yana faɗin, "Where is she? Where is she? Ina matata take? Ina ga kaita?" Inspector ya sake riƙo Jalal da sauri yana cewa, "Ku kula fa, ɗaure mini hannun shi da na Jalal ɗin, mu tafi da su duka saboda gabaki ɗaya ba su control." Ƙarisawa suka yi suka soma ƙoƙarin ɗaure Umar, ko gizo bai yi ba, ba tare da wani tsoro ko damuwa ba. Ya kalli ofisa ya ce, "Ya ban gane me ke faruwa ba? You can ask my wife." Officer, babu yadda za a yi na fita, ina gida ni da matata, kuma za a zo kawai a ce za a tafi da ni, ba ku san me yake faruwa. Ban san me ke faruwa ba. Matata fa tana ciki, za ku iya tambayar ta bayan da na fita. Zulaiha ta bi shi da wani kallo, zuciyar tana bugawa. Ofisa suka rubuta komai kafin su kalle shi suka ce, "Za mu shiga ciki domin mu yi bincike." Babu musu ya ba su hanya da yana riƙe da hannun Zulaiha. To wata irin kallo kurum yake suke watsawa juna shi da Jalal, wadda ba za a bar su ba. Lallai kam dai inda da za a bar su to za su buga wasan ƙarshe. Ofisa sun gama bincike kafin su dawo suka same su suka ce, "Kai da Dasuki ku ne suspect ɗinmu, za mu iya dawowa kowane lokaci domin ci gaba da bincike. A halin yanzu muna buƙatar passport ɗinka da na iyalanka saboda bincikenmu bai ƙare ba." Umar ya soma girgiza kai tare da faɗin, "Me za ku yi da international passport ɗina? Na riga na san dai ba wani abu komai dai, ban san yadda matarsa take ba, ban jima da aure ba. Ofisa, me zan yi da matarsa? Sannan ku shiga ku kun shiga kun gani da idon ku. Ofisa, idan kuna da tunanin Dasuki ne fa, ya kamata ku bincika, domin su ne ake komai da su, ake case da su a kotu, ba ni ba. Ni menene barista zai min? Barista Ansar ya min me? Barista Ansar ya min kuma da zan nemi rayuwarsa? This is very clear, aikin Dasuki ne wannan. Ofisa ya murmushi kafin ya ce, "Ƙwarai kuwa, da kai da Dasuki dukan ku kowa na zargin kowa a cikin ku, to dole akwai wani abu a ƙasa. Na san ba za a yi arresting naku ba ba tare da samun ƙwaƙwaran hujjoji ko dalilai ba, amma ina so ka sani ina da right ɗin da zan toshe duk wata hanyar da zai sa ku yi tunanin yunƙurin barin ƙasa nan. Haka zalika lokaci komai zai fito. Don I'm waiting for you. Ka shiga ka kawo mini international passport naku da komai." Umar ya furzar da iska kafin ya shige gida ya dawo. Lokaci kaɗan ya fito ya damƙa wa officer passport ɗinsu da komai, ya bubbuɗe ya gani ya tabbatar kafin ya kalle shi ya ce, "We will get back to you."
Daga haka ya nufi mota yadda su Jalal suke nan. Jalal ya dube shi ya ce, "Ina matata take?" Inspector ya kalli Jalal da hannunsa yake ɗaure waje guda. Ya yi murmushi ba tare da ya ce komai ba. Officer ya ba wa inspector statement ɗin Umar, inda ya ɗauka ya damƙa masa komai. Ya jinjina kai tare da cewar, "Dukanku kuna ɓoye wani abu, amma a halin yanzu za mu san me za mu yi." Cikin tsananin ɗaga murya take faɗin, "Ka faɗa min gaskiya." Ofisa suka kalle shi da tausayawa, sun ma rasa ta ya za su soma ba shi haƙuri. A gefe guda kuwa faɗa take mai kamar menene, "Ka faɗa min ina ka kai Zubaida, ina ka kai ta?" Tana magana tana huci. "Ki min shiru." Wani uban tsawon da ya daka mata ne yana wani irin huci kafin ya ci gaba da rage kayan jikinsa. Zulaiha ta ƙara shan gabansa, cikin tsananin kuka take faɗin, "Ka faɗa mini ina ka kai ta, ina ka kai ta? Me yasa, me yasa kake haka? Na yi tsammani ka canza, amma ni kamar shashasha. You still love her, you will never stop loving her, even tana da aure, bare kuma kana tare da ni, duk ba za ka iya ba. Ka faɗa mini da bakinka ina ka kai ta. Na ce miki ya isa, ya isa." Ya faɗi haka game da kwashe ta da wani mari mai kyau. Dafe kuncinta ta ta shiga ja da baya tana hawaye. Gajeren tsaki ya game da furzar da iska, inda ya jifa da rigar hannunsa ya nufo ta yana ƙoƙarin lallashinta. Ja da baya take tare da faɗin, "Kar ka zo kusa da ni, don't come near to me." Bai kula ta bai rungumo ta cikin jikinsa da iya ƙarfinsa. Duk wani ƙoƙuwan da take domin ta ƙwace kanta ta kasa. Kuka mai tsuma zuciya ta fashe da shi. Inna ko tun da 'yan sandan nan suka zo hankalinta ya tashi, gashi tun lokacin ciwon marigayin mijinta bata babba ta haɗu da hawan jini. Shi kansa Umar ɗin nan bai sani ba, gashi bata shan magani, ba a aunawa bare a san ya sauka ko kuma hawa yake. A kwanakin nan tunda Umar ya kama matan nan ya sanar mata da cewar yayi aure, take jin jikinta ba daɗi. Wani sa'i ko toilet idan ta shiga sai dai ta kwanta a ƙasa kawai. To yau ɗin ma hakan kuwa, tunda ta sanda ta ji dalilin zuwan su hankalinta ya tashi. Ta san duk yadda aka yi Babauro tabbas yana da sa hannu, wanda yake son Zubaida tabbas zai aikata komai a kanta. Inna ne ta shige ɗaki ta kulle kanta cikin wani irin yanayi, take ta fama da aikin kuka da takaicin baƙin ciki. A gefe guda kuwa hankali a tashe suka fito za su nufi gidan Alhaji Maina, suka yi kicibis da motan 'yan sanda. "Oh Allah," Salim ne ya faɗi haka game da dafe kai. Labib kuwa tsaki ya buga, zuciyarsa na ci gaba da tafarfasa. Ya sake ce, "What again?" Alhaji Kasim ya ce, "'Yan sanda." Ya buɗe mota ya fito. Inspector ya masa murmushi ya ce, "In dawowa muka yi." Alhaji Kasim rai a ɓace ya ce, "Mai kuma kuke nema? Ba mu son ɓata lokaci domin gidan rasuwa muka nufa." Inspector ya ce, "Ba ɗaukar lokaci za mu yi ba, kwantar da hankalinka." Ba tare da ɓata lokaci ba ya faɗa masa abin da ya dawo da su. Alhaji Kasim ya soma bambami da faɗa, wai sun mance wane ne shi a ƙasar nan ne? Shi ne fa Alhaji Kasim da Suki, President da Suki Holding, babban ɗan kasuwa a West Africa. Inspector ce, "Na sani ai, kar ka ce za ka tuna mini haka, na sani, aiki na nake gudanarwa. Kar ka mance wannan ba harkan business muke yi ba, I'm police officer. A gefe guda kuma game da statement ɗinka da kai da Umar, dukanku kuna cikin zargi. Muna buƙatan ƙwaƙƙwaran bincike da za mu yi a kanku duka, kai da shi a zargi kuke." Alhaji Kasim tamkar zautacce ya koma nan ya fara masifa yana surkulle tare da faɗin ko IG bai isa masa haka ba sai wani ƙaramin inspector. Sai da barista ya fito ja shi suka shige cikin gida, sannan su Salim suna ta mita, domin ko sun yi niyan ficewa daga ƙasar kwanan nan, dama ba sai an gansu ba. To gashi yanzu an zo an karɓe passport ɗinsu da komai da komai. Momi kan kuka take ta yi tare da faɗin ita dai ta gaji da waɗannan abubuwa, sun ƙi ci sun ƙi cinyewa. Hajiya Nurayya, wato Maman Labib, ta yi ta bata baki. A gefe guda kuwa kukanta baya fita sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kurum zuciyarta take ambata. Ita kaɗai ta sha jinin jikinta, hawa yana zubo mata. Anna da take gefe ita ma babu dama, ba ta da ƙwari bare ta yi wani abu. Ga tunanin su Zubaida ko wani hali suke ciki sai Allah kaɗai ya sani. Da suka soma fitowa daga ɗakin tiyatan nan kuwa duk babu ƙwari a jikinsu. Anna da Mamsu da Hafiz ne suka nufe su da sauri, kallon su suka yi babu wanda ya iya tanka musu. Dr. Yusuf ya dafa kafaɗan Hafiz ya ce, "Kun sani? Ku yi haƙuri, idan har Allah ya turo ma bawa ƙaddara to dole fa sai dai ya karɓe ta hannu bibbiyu, mai kyau ko mara kyau." A daidai nan Ansar ya ƙariso yana gani bibbiyu bibbiyu. Mamsu ta girgiza kai ta ce, "Doctor, ka faɗa mana kawai meye matsalar, sun samu lafiya ko kuma menene? Mu fa musulmai ne."
Ka faɗa mana, za mu san me za mu yi. Idan kuma da daman mu shiga mu gansu to. Polisawa biyu ne suka ƙariso wajen saboda Amir ɗin nan. Kowa ya cirko cirko yana duban likita. Dr. Yusuf ya sunkuyo ya yi ma ɗan uwansa magana kafin ya wuce ya bar shi da su. Dr. Frank ya kalle su kafin ya soma faɗin, "I'm sorry. Mun yi iya ƙoƙarinmu, but we are tired. We just." Bai ƙarisa ya kai aya ba Momi ta zube ƙasa. Anna da take faman jero salati da inna lillahi ta yi kanta. Ansar ko girgiza kai kai ke tare da shaƙe wuyan Dr. Frank yana faɗin, "No, menene wannan? Ba gaskiya ba ne. Ku faɗa mana gaskiya." Hafiz ya saurin ƙarisawa ya riƙe shi daidai lokacin da aka soma turo su bisa gado kenan mai tayo a lulluɓe da farin ƙyalle. Ƙarisawa ya yaye fuskar nan, fuskar ta yana kallon hawaye yana kwaranya a idanunsa. Fuskar nan nata tamkar tana bacci, kamar ka kira ta ta amsa sosai. Kuka yake tare da faɗin, "Ki tashi, ki tashi, na san ba za ki tafi ki bar ni ba. Daddy da Mamman Hanif ko da Hanifa da kuma grandma duk sun tafi sun bar ni. Kin mance kin ce mini ba za ki tafiya ba, za ki taɓa tafiya ki bar ni ba. Kin mance kin ce mini you will never leave me. Za mu rayu tare, za mu mutu tare. Why, why, why did you have to leave me? Ni ne fa Ansar ɗinki, ni ne fa Ansar ɗinki, Antoninki. Ki yi haƙuri ki tashi. Asma, kar ki tafi ki bar ni. Asma'u, ki tashi, na san ba za ki tafi ki bar ni ba." Kuka ne ya ci ƙarfin Ansar. Hafiz ya zo ya riƙe shi yana ƙoƙarin janye shi. Kallon Hafiz yake yana hawaye tare da faɗin, "Ta riga ta tafi, ta riga ta gama komai, ta sadaukar da rayuwarta saboda ceton tawa rayuwar." Ya rungume shi da sauri lokacin da suka ci gaba da tura gadon, domin ko shi ma jurewa kawai da ƙarfin hali yake yi. Da ƙyar yake iya faɗin, "I'm here, brother, I'm here, I'm here together with you. Za mu yi komai insha Allahu, kai haƙuri, Allah yana son masu haƙuri." Allah sarki, Allahu akbar, Allahu akbar. Kullu man alaiha fan, faɗin Allah ne, duk abin da ke doron ƙasa zai shafe. Allah ka sa mu cika da imani albarkan annabin rahama. Haka Allah yake gudanar da lamuransa ba tare da shawara da kowa ba. Azza wa jalla kenan. Yakan jarabci bayansa ta kowane hanya, mai kyau ko maras kyau. Amma jarabawan ba wai don ya ƙi su ko baya son su yake musu ba. Sai dai kawai saboda buwayarsa, sarkin da babu kamansa kenan. Hello. To shi kenan. A gefe guda na labarin namu ko buɗe idanunta ta yi wadda suka mata nauyi, sannan ta soma ganin duru-duru. Ta yunƙura za ta tashi, ta ji ta a ɗaure, bakinta ma a ɗaure, shi ma babu halin ihu. Kallon da ta shiga ƙare ma wannan wajen kenan, cike da tsoro hawaye ya fara zubo mata. Wani sakwarkwataccen ɗaki ne wanda duk ruma ya cinye, babu komai a ɗakin sai wata yargalalliyar gadon da take bisa wannan gefe guda. Haka ƙafafunta ma a ɗaure suke, inda ta soma tunanin a ina take, ina ne nan, me ya faru. Komai ya soma da mata a kwanyarta. Girgiza kai ta soma yi tana hawayen da baya fita sosai, da shike an ɗaure bakin nan, kuka take baya fita. Wani irin yanayi take ji, gwiwanta yana mata wani irin, ta dukar da zuciyanta. Tsoro da sanin halin da su Asma suke ciki ne ya cika ta. Tsanan Umar ne ya ƙara shiga har cikin jinin jikinta. To fa, taɓa ƙofar da aka yi ne yasa ta firgita ta fara ja da baya. Tsayawa ya ƙare mata kallo yanda take kuka da dukar da dukkanin zuciyarta, tana yunƙurin ihu ta tashi kenan. Ƙarisowa cikin ɗakin ya fincike ta, sai dai babu halin ihu bare tashi. Ganin ba za ta daina azabtar da kanta ba ne yasa ya fice daga ɗakin da sauri, ba zai iya jure ganinta tana wahala ba. A gefe guda kuwa Zulaihat zama ta yi ƙarshen gado. Lokacin da ta farka ta ga baya nan, ta san wajen ta ya tafi, ta sani. Why, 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 why? Me yasa rayuwa ta kasance mata a haka? Me yasa ne? Ta miƙe kawai ta matse kanta waje guda ta ci gaba da kukanta mai tsuma zuciya. A ɗaya ɓangaren kuwa misalin ƙarfe 7 suke tsaye a ƙofar ofishin 'yan sandan nan. Daga nesa inda ya hango Anna ta sauka daga tasi, jikinta kamar kazan da ƙwai ya fashewa a jiki ko wadda aka tsoma a ruwan zafi. Da sauri ya ƙarisa gare ta, hawaye ne kwance akan idanunta ya sa jikin Jalal ya sanyi. Bai iya ce mata komai ba sai rungume ta da yana kuka mai tsuma zuciya. Anna murya na rawa take faɗin, "Stay strong, Jalal, kar ka ji tsoron komai, ka ji, ka nitsu my son, be a man." Cikin wata irin murya mai haɗe da kuka yake faɗin, "Ban same ta ba, Anna.
Ban san ya zan yi ba, ban sani ba. Matata tana wani wurin da ban sani ba. Anna, me yasa hakan yake faruwa da ni? Kaman Allah hukunta ne yake yi akan abubuwan da na yi a baya. Na san na saɓe shi, na saɓe shi. Amma wallahi Anna, tuntuni na daina, na tuna. Tuntuni na daina, na gyara Anna, na gyara halayya na. Anna, ko dai fushi Allah yake da ni, ko wani sabo da na yi masa ne ban sani ba, ko kuma nake yi. Anna, ki yafe mini, ki yafe mini duk saka ki damuwa da nake ta hanyar bin abokan banza da na yi tun farko, ki yafe mini. Ci gaba da kuka ya durƙusa a kan gwiwansa yana ci gaba da faɗin, Anna, don Allah ki ce kin yafe min, ko zan samu sauƙi da lumana a lamurana. Anna wacce ita ma kukan take ta sa hannu ta ɗago Jalal tana girgiza kai tare da faɗin, Jalal, ka daina faɗan haka. Ko kusa kar ka yi fushi da lamarin Ubangiji, haka zalika ka tuba, ka tuba tuntuni. Allah gafurur rahim ne, Allah baya taɓa kama wani bawansa da laifin da bai san yayi masa ba. Shine mafi adalci, yana da jin kan bayansa. Haka zalika duk abin da ke faruwa tuni a rubuce yake a kundin ƙaddaranka. Don haka mu rungume shi hannu biyu mu yi tawakkali, sai mu ga Allah ya datar da mu da masu haƙuri zai tada mu. Rungume juna suka yi, kuka suke min cike da ban tausayi da taɓa zuciyar mai sauraro. Sannan kuma wasu kujeru suka ƙarisa suka zauna. Har lokacin bata faɗa masa rasuwar Amir ba, Amir da Tarik da kuma Asma'u ba. Tana so ta sanar da shi domin kawai gare ya sani, tunda ta san dole zai san mutuwar ɗin da kuma abin da ya kunsa, har da jami'in tsaron nan ma. Tana cikin wannan tunani ne Jalal jefo mata tambaya, ya su Amir? Gabanta ne mugun faɗuwa, ta buɗe baki za ta yi magana kenan wayar Jalal ta soma ringing. Ganin lambar da babu suna ne yasa ya ɗaga. Daga ɗaya ɓangaren kuma Umar ya fashe da dariya kafin ya ce, wato ka cutu ko? An raba ka da masoyiyarka. Of course, ni ne nan, ni na yi shi. A zuciya ya miƙe yana huci yana faɗin, really, na sani ai. Kuma ka tabbatar da sai na kashe ka da hannuna. Ka shiga tarkona. Umar ya katse sa da faɗin, ya ci gaba da faɗin, na kira ka ne domin kawai ka san abin da za ka yi. Na kira ka ne a yanzu domin ba za ka ƙara ganin ta ba. Zan ɗauke ta in tafi da ita wani wuri. A halin yanzu ta zama nawa ni kaɗai, sai 'ya'yan da za ta haifa mini. Za mu yi rayuwar da muke mafarkin yi kafin ku shigo rayuwarmu. Iri zai rage zuciyarsa bata fashe ba. Jifa da wayar ya nufi motan inspector wadda isowar shi kenan ya rage ba su kaɗe Jalal ba. Anna ne ta ɗauki wayar ɗin ta bi bayan kiran nan. Inspector ya saurin ƙarisowa ya riƙe shi yana faɗin, kada ka je kai abin da ba haka ba, kar hankalinka ya je wani waje. Jalal girgiza masa kai kurum ya ce, no, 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 inspector, ya ɗauke ta, ya ɗauke ta. Wa zai gaya mini me zai mata? A ina take? I really need to go. Ba tare da ya gane maganganun Jalal bai buɗe mota suka shiga. Sajan guda ya amshi wayar Jalal daga hannun Anna. Gefe guda tana kallon motar suka shige, tana karanta addu'o'i zuciyarta. Shiryawa ta gama yi tsaf. A gefe guda ta ɗauki jakarta inda ta sa kuɗi ba kaɗan ba a banki, ta maƙale a hammatanta. Sai da ta yi leƙe-leƙe ta tabbatar ba kowa a gidan ta fito. Hamma na can yana can baranda sai zuba salloli yake, yayin da Kamal ke bacci a ɗaki. Kai a hankali ta amso kuɗinta kafin hankula su dawo za ta je ta amso kawai ya zo daidai. A halin yanzu daidai lokacin amsar kuɗinta ya yi ta gudu da yaronta. Tana fita daga wurin ko bakin titi sai waige-waige ta ke ta kai waige-waigenta, kana ganin ta kaga mara gaskiya. Tasi ta samu ta ɗale bisa ta bashi sunan bankin da yake jikin cek ɗin na ya karanta, kai tsaye ya wuce da ita bankin ɗin. Wai wai wai, wannan fa yau ake yin ta kenan. Gashi dai ta yi banki, me zai faru? A gefe guda kuwa tsawon da ya daka mata yana huci ne wadda ya sa ta sunkuyar da kai ta ci gaba da kuka. Umar ya tsugunna gabanta yana kallon ta yadda ta yi wani yanayi. Ya ɗago fuskarta da bakin bindigansa yake faɗin, Zubaida, ki kalle ni, please, ki kalle ni. Wai me yasa kika zaɓi wancan idiot ɗin bayan ni ne a kaina? Kin mance ni ne? Kin mance mafarkan da muka yi da kalan soyayyar mu? Zubaida, Zubaida, kin san duk abin da nake ba halina ba ne. Ina yi ne saboda kawai na ceci soyayyar mu. Sannan ko kaɗan bana son ganin ki kina wahala haka. Ki tashi mu tafi wani wajen da babu wanda zai san da inda muke, mu yi sabuwar rayuwar mu. I love you, Zubaida. Ba zan taɓa ƙyale ki ba, ina matuƙar son ki. Ya ƙarishe yana ƙoƙarin kai hannu zai shafa fuskarta.
Da ƙarfin gaske ta ƙwala wani ƙara wadda ihun da take ne tare da faɗin, "No, don't touch me, na tsane ka, na tsane ka, na tsane ka, Umar." Miƙewa yana huci kafin ya soma faɗin, "Why, why, Zubaida, me yasa kika tsane ni? Ƙarya kike, kina sona, na sani kina yi ne kawai, kina sona, ba za ki taɓa daina sona ba. Ki faɗa mini kawai, har yanzu kina sona?" Ya ƙarishe yana fisgo gashin kanta da wani huci da yake yi, ya ɗora fuskar shi saman fuskanta. Kuka take mai ji, tana mai jin raɗaɗin damƙe mata gashi da ya da ƙyar take faɗin, "Please let me go, ka ji tausayina, ka ji tausayina, kar ka cutar da ni." Sake mata sumar kanta yana huci, jijiyoyin kansa duk sun tashi saboda wani yanayi. Faɗi yake, "Zubaida, muna son junanmu kafin su shigo rayuwarmu. Me yasa, me yasa? Ki rabu da wannan Jalal ɗin. Dukkansu da kika gansu tsinannu ne, sun yi raping ɗinki, ba wani bai yi ba, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, kuma ba uku ba. Haba Zubaida, maza huɗu, maza uku a gabansa kuma bai yi komai ba, saboda ba yadda zai yi kenan komai. Just imagine da a ce ni ne a wannan wajen, na yi imani duk da sun bakunci lahira a lokacin. Zubaida, ba zan taɓa bari hakan ya faru ba, amma shi fa yana wurin har su uku suka abin da za su yi, bai hana su ba. Kar ki rabu da ni." Zuciyarta ta mata mugun zafi. Ya ɗago mata miƙin da ya soma bushewa a zuciyarta, ta soma faɗin, "Yes, I love him, I love Jalal. Ko ma me zai, ina son shi. A halin yanzu ne na gane Jalal shine masoyina na haƙiƙa. Ban damu da koda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi raping na ba. If you really love me, kamar yadda kake cewar kana sona, to bai kamata ka cutar da ni ba. Yana da kyau ka bar ni na rayuwa na yadda nake so. Leave us alone, please. Roƙonka nake ka daina cutar da Jalal, yana da kyakkyawar zuciya. Kana da buƙatan doctor, ka je ka ga likita Umar, baka da lafiya tabbas." Kirjinsa wani irin bugu tare da buga kafarsa a jikin kujeran da yake wurin ɗin wadda yake sun koyo waye. Huci ya ci gaba da yi tana faɗin, "Why, why it is so hard for you? Why, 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 Zubaida? Okay, yes, na ji bani da lafiya, amma fa ke ce silar ciwo na. Na ji ke ce silar ciwo na. Me Jalal yake da shi wadda ni bani da shi? Faɗa mini. Farin fata, tsayi, ko kuma kyan halitta?" Ya shiga ɓalle boturar rigarsa tare da faɗin, "Ki kalle ni ki gani, ni ma dogo ne, babu wani abin da yake da shi da bani da shi." Cikin wani irin kuka take girgiza kai, idonta a rufe take bashi haƙuri, hawaye yana kuranya mata. Tsoro da firgici ne suka kama ta, ta fara tuno da wancan dare. Ganin ta soma shiɗewa ne yasa ya daka mata wani tsawa kafin ya soma faɗin, "Zubaida, ba zan taɓa barin ki wani ga wani ɗan iska ba. Kin kasance mai son kai ke ma tun da kika zaɓe shi a kaina. Na rantse miki yau Jalal zai bakunci lahira. Zan kira shi nan na kashe shi, na kashe shi a gabanki, kuma lokacin da zai iso nan a kwance zai ganni tare da ke. Kin ga kenan ko ban kashe shi ba zuciyarsa za ta buga, ba ni da alhakin mutuwarsa." Kamar saukan aradu haka ta ji maganan, ta fara jijjiga kujeran da take kai. "Kai min rai dan Allah, kar ka kashe mini rayuwata." Ko sauraron ta bai buɗe ƙofa ya fice. Kai tsaye department ɗinsa ya nufa, inda Jalal ya ce wa inspector, "Na tabbata ba za mu same shi a wurin ba, ka bari mu ɗauki hanyar Akwanga." Inspector ya murmushi kafin ya ce, "Jalal, this is my job." Wato baka yarda da aikina ba ne? Jalal ya ɗan yi jin babu daɗi kafin ya girgiza kai ce, "Ko kaɗan inspector, ina dai faɗa maka ne abinda nake da tabbaci a kai ne." Inspector ya gyaɗa kai kafin ya ce, "Shikenan, mu fara zuwa nan tukunna." Zulaihat na zaune takaici ya cika ta, ta ci kukanta ta ƙoshi har ta gaji, ta ji buga ƙofa. Da sauri ta fito da niyyar yi ma Umar rashin mutuncin da bai taɓa zato ba. Ganin Jalal da polisa ne ya sa ta soma ja da baya. Jalal a zuciya ce, "Ina mahaukacin mijin nan naki yake? Ina yake, ina tambayan ki?" Inspector Riƙo Jalal ya masa nuni da handcuff ɗinsa ya ce, "Jalal, idan fa ba za ka nitsu a hankalinka ba, ka tabbatar da zan ɗaure ka." Ya furzar da iska kurum yana huci. Inspector dubi Jalal, zuciyarsa na ta tafarfasa, kana ya juyo dubi Zulaihat da take faman shaki ne ce, "Ina yake?" Murya na rawa ta ce, "Baya nan, ya fita." Inspector ya murmushi kafin ya ce, "Ina ya je? Gun aiki ya tafi ko?" "Ya tafi gun aiki ne." "Shikenan. Baki kishin mijinki ne? Idan kina kishin kanki ya kamata ki faɗa mana gaskiya, domin mijinki ya kira mu ya sanar da mu Zubaida na hannun shi. Hakan na nufin kenan yana tare da ita. A halin yanzu mutuwan Diti Amir ma Har da Barista Asma'u Marafa duka suna nan a kan shi. Kamar saukan aradu haka Zulaiha ta ji wannan zance. Cikin wani irin murya take faɗin, "Yanzu kuna so ku ce mini rashin imanin Umar ya kai har ya kashe mutane biyu?" In na fitowar ta kenan ta soma ganin ƙasa na juya mata, bata iya ƙarisa fitowa ba ta sulale ƙasa. Zulaiha ta fashe da kuka kafin ta ce, "Ofisa, ban san inda yake ba, ban sani ba, domin tun daren jiya ya fice." Ta durƙusa a wajen tana wani irin kuka. Jalal ya kalli inspector ce, "Ai ka ji na gaya ma, ka ƙyale ni, ni na san inda yake, na san inda zai kai ta. Babu wani wanda zai faɗa ma wannan wurin, ni kaɗai na san wannan wurin, saboda na san shi mugu ne daga ganshin nan." Ya ƙarishe yana mai soma tafiya da sauri. Inspector ya riƙo hannunsa kafin ya ce, "Ba za ka ɗauki doka a hannunka ba fa, ni ina guje maka haka ne. Zuwa nan da muka yi nan za mu yi ƙara ne, za mu kai kuma cikin report ɗinmu akan case ɗin da za a yi. Wanted ake neman sa yanzu." Inspector bai kai aya ba sajan ya ƙarisa ya sara mai. Inspector cike da risinawa ya damƙa ma Jalal wayansa da ake kira. Jalal ya kalli screen, ya ɗago kalli inspector, "Ka gani? Gashi nan, ka yi magana da shi." Ya yi saurin ɗagawa so ma faɗi, "Kai animal, ina ka kai min matata? Ina matata?" Inspector ya masa alama kan ya sa wayan a handsfree. Jalal ya yadda inspector ce. Umar ya ci gaba da faɗi, "Idan fa kana son matarka, to ka kasance be a man. A halin yanzu kai abin da zan faɗa maka. Zan ga yadda kake son ta. Zan gaya maka inda nake. I will send you location. Ka zo kai kaɗai, kar kuma ka kuskura ka zo da jami'an tsaro. Idan har da gaske kana son ta, sai ka zo ka tsare ta." Ya kashe wayarsa. Jalal ya wani bincika tare da dafe kansa, wani irin yanayi da yake ji. Dole zan tarwatsa mutumin nan, dole zan kashe shi. Daidai lokacin da text ya shigo, tare suka karanta. Inspector ya kalli sajan ya ce, "Ka kira mota guda na polisawa." Jalal ya girgiza kai tare da faɗin, "No, no, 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 inspector, rayuwar matata na hatsari, waye san abin da zai mata? Zan je ni kaɗai yadda ya buƙata, zan kuma da ita." Ya ƙarishe yana mai soma tafiya. Inspector ya sauri riko shi da sauri ya ce, "Ka bar wannan zancen fa, dama hukuma na neman sa saboda tarkon da ya haɗa maka. Ka je kai kaɗai ba zai yiwu ba. Idan tarkon da ya haɗa maka ya je kama ka fa? Ga mota, ka tafi da ita. Wannan mota ta ce, ba ta 'yan sanda ba. Za mu biyo ka da wata mota ta daban yadda ba zai gane mu ba." Ya gyaɗa kai ya amshi motar. Inspector ya kwashe ta a 80 ya bar wajen. Inspector ya masa fatan tsarewa, Allah ya tsare, inda ya gargaɗe shi sosai ya kula da kyau, kar ya ɗauki doka a hannunsa. Daga nan inspector ya danna intercom ɗinsa ya sanar suna buƙatar Hilux. A gefe guda kuwa Zulaiha ta shige gida, ta ci karo da Inna a zube tamkar bata numfashi. Ruɗewa ta yi, ta rasa ma me za ta yi guda ɗaya sai kuka. Nan ma ambulance ta fara kira, hannayenta na rawa. A gefe guda kuwa tsayuwa ta yi a ƙofar bankin nan domin ba wai ta iya buɗewa ba ne. Kalle-kalle take sai raba idanu, mutane kuwa sai kai komo suke yi suna yin ciki. Fuskar nan nata kawai kana kalla ta sha basilin. Hadiza fa abin duk ya biya dame ta, ga mutane sai shige da fice suke, babu wanda ya fita kanta. Ƙarshe dai kawai security ɗaya ne tun shigowar ta wurin ya lura da ita, ya ƙariso da take ce, "Lafiya Hajiya?" Jin ya yi mata Hausa ne kamar masu tsaron gate ɗin nan ne suka da suke ta mata Turanci, haka ya sa ta washe baki ta soma gaida shi da risinawarta. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ciro cek ɗin nan kusan guda uku ta nuna masa. Kankace menene kuɗaɗe ta zo amsa. Security ya ƙare ma cek ɗin nan kallo da mamaki na yawan kuɗaɗen da ke jiki kafin ya soma tafiya ce ta biyo shi. Hadiza ta sake washe baki ta risina ta mai godiya suka nufi banki. Yana huci a gefensa kuwa huci yake ta tafiya yanda setinta ya saita kanta da bindigan tare da faɗin, "Take off, I say take off. Ki cire waɗannan kayan naki da kanki, kar ki bari na cire miki su da kaina domin ba za ki ji daɗi ba. Muddin ne na cire miki zaki na dama." Kuka take tare da girgiza masa kai tana faɗin, "Kar ka mini haka, kar ka zamo ɗaya daga cikinsu, kar ka bari baƙin tarihi na ya maimaita kansa a kanka, ka ji tausayina don Allah. Za ki min shiru ko sai na fasa miki wannan munafukan bakin naki? Wasu ‘yan iska ma waɗanda ba su sha wuyanki ba, ba su san komai naki ba suka same ki a bulus, balle ni. Ki cire kayan nan na ce, ki faɗa min kuma yaya kike son abin ya kasance, fast and furious ko kuma slow and gentle? Talk to me." Ya ƙarishe tare da daɗa danna mata bakin bindiga a kanta. Girgiza kai kawai take yi.
Tare da duƙunƙunewa a wuri guda, sai faman rawa jikin take. Yana hararanta ya shiga ɓalle boturar rigansa yana faɗin, "Yau sai dai Jalal ya ganki kwance cikin jini idan ya so, cikin jikina kai, idan ya so ya mutu, ya rage nashi." Girgiza kai take tare da faɗin, "No, no, please don't do this, I beg of you." Kallon wajen ya tabbas nan ne location ɗin da aka bashi. Ko ƙarisa parking bai yi ba, kawai ya fice ya nufi tsohuwar ginin nan mai tarin ɗakuna, yana tunani to ta ina zai dosa. Kamar daga sama ya ji ihunta lokacin da Umar ke ƙoƙarin cire rigarta. Wani wawan tsalle Jalal ya nufi inda ya jiyo sautin nan da wani irin gudu. Kafarsa ne ya daki wani da sa kafarsa ya daki ƙofar sai da ta ɓalle. Umar ya hango yana kokuwa da Zubaida, yana neman raba ta da suturanta. Wani irin kukan kura da yayi. Wani irin kukan kura da yayi kuwa inda fatarsa ta koma ja, haka zalika idanunsa. Take wani irin zufa ya karyo masa. Dunkule hannunsa ya inda ya har kana jin ƙarar lanƙwashewar ƙasusuwansa. Da wani irin tsalle da ya daka ya kwantar da shi da naushi, yana masa wani irin duka ta ko ina dukansa yake ba tare da ya furta komai ba. Kuka Zubaida ta ci gaba da yayin da take kankame jikinta tana kallon yadda Jalal ke dukan Umar. Bata taɓa ganin sa cikin wannan yanayi ba. Gashi dai shi yake dukan, amma kuma shi yake kukan. Jefar da Umar da zai kenan ya jefa shi inda bindiga take. Ɗaukar bindigan ya yi saurin dafe gefen cikinsa inda jini ke bin bakinsa, hancinsa yana shiga. Bindigar nan ya saita ta kan Zubaida. Jalal na faɗin, "I will kill her," inda yake faɗa wa Jalal zai kashe ta. Tun daga ya ɗora bindigar nan a kanta ya tsaya yake kallon ikon Allah, yayin da ni kuma na tattara na bar wannan gefen, kar a yi kisa ina wuri. A gefe guda ko tun daga customer care kowa idan ya kalli cek ɗin sai dai ya miƙa ma ɗan uwansa. Maganganu suke kan harshen Turanci suna kallon Hadiza, sai faman cika take tana wani batsewa. A can kuwa banki inda an gama komai, ga sanyin AC na ratsa ta, tana jin tana yi tana ji ta yi kuɗi. Idan ka kalle su sai dai kawai idan ta kalle su sai dai ta taɓe baki ta ce, "Ku gama turancin munafucin ku, kuɗi na kawai za ku bani." Gashi har alƙawari ta yi ma security da ya rako ta cewar za ta san mishi wani abu da zaran ta fito. Na san su o'o kam sun sa rai a kuɗin Hadiza, za ku yi ku bari ma. Ɗaya ne ya miƙe ba da cek ɗin nan ga accountant, suna kalla suka yi cike-cike da mamaki kafin ya kira accountant ɗin da accountant da Suki Holding suka sanar da shi right now. Jin kaɗan ya iso wajen ya karɓi cek ɗin ya gani, wannan ba signing ɗin Alhaji Kasim ba ne, wannan fake ne. Irin masu satan cek ɗin nan ne su je su kwaikwayi signing ɗin mutum a jiki. Da sauri ya dube su ya ce, "A kira security yanzu nan, kar ku bar ta ta tsere." Daga haka ya nufi ofishin manaja. Waya aka yi wa da Suki Holding. Alhaji Kasim ya ce a tafau bai san da zancen ba, su yi arresting ɗinta kawai. Accountant ya ce an gama. Alhaji Kasim ya kalli barista suka fashe da dariya kafin ya ce, "Wannan mun gama da ita. Ba ita manyan kuɗi ba, ina za mu iya da kyautan waɗannan kuɗaɗen da take bayani a halin da muke ciki na hatsarin karyar arziki? Ta je can su ƙare da 'yan sanda da cajin da za su yi mata. Na san ba za ta taɓa yarda da 'yan uwanta su sani ba, asirinta zai tono." Suka sake fashewa da dariya. A gefe guda kuwa, "Ka yarda bindiganka, ka yarda bindiganka," Jalal ne ya faɗi haka tare da ware hannunsa a sama yana wani huci daidai lokacin da motar 'yan sanda ta ƙariso. Wani irin yanayi, "Police, polisawa ka kira kenan," cewar Umar. Lokaci guda kuwa hankalinsa ya kan 'yan sandan nan. Jalal ya yi amfani da wannan damar ya tsalle ya janye Zubaida. Tas Umar ya kai harbi, sai dai ina, ya yi sa'a kuwa a kafaɗan Jalal ya same shi. Zubaida ta kwala uban ƙara. Gam Jalal ya riƙe ta a hannunsa. Umar ya jira ta windo, 'yan sanda suka bi shi a guje suna dakatar da shi ko su yi harbi. Gudu yake yana juyowa yana musu wuta yayin da suka same shi a ƙafa gefen wai suka same shi da harbi a gefen bayansa ta ƙasa. Haka ya ci gaba da ɗingisawa yana cijewa ya shige jeji. Jalal yana rungume da Zubaida da take kuka da duk zuciyarta tana faɗin, "It is over, baby, insha Allah I'm here with you, I'm here, baby." Polisawa za su kama shi dole kuma zai biya abin da ya aikata. Kuka take tana duba duk jikinsa, tana daɗa kwanciya cikin jikinsa. Shi kuwa cijewa yake yana matse hannunsa Saboda raɗaɗin da yake ji na bullet ɗin da ke ji a jikinsa. Nan fa aka kawo mota aka ɗauke su. 'Yan jarida kuwa kamar an yi ruwansu, ba su san ma waye ya gayyato su ba. Hadiza ta zaro idanu lokacin da 'yan sanda suka zo suka fara janta tare da faɗin, "Get up, tashi mu tafi, ɓarauniya kawai." Hadiza ta haɗa giran sama da na ƙasa tare da faɗin, "Mene miki?" "Kuɗi na na zo karɓa," ta faɗi haka tana karkaɗe Ghana must go ɗinta na jan kuɗi. Ɗayar ne ta sake kawo mota tana faɗin, "Tashi kafin na sauke miki kulkin nan a kanki, munafuka. Ina ma kika san kalar waɗannan kuɗaɗe?" Da ta faɗi haka tana ɗaura wa Hadiza ankwa. Lallai kam Hadiza ta soma kururuwa tana faɗin, "Ni ba ɓarauniya ba ce." Ina ko kula ta basu yi ba, suka wuce da ita bayan motar 'yan sanda. Duk suka tafi da ita. A gefe ɗaya na labarin namu kuwa, jirgin su ne ta yi landing a babban filin jirgin saman Abuja. Kai tsaye ɓangaren su suka wuce inda yake Aso Rock. Idan ka ga mai martaba, ba za ka taɓa shaida shi cewar shi ne sarki ba, domin kuwa gaba ɗaya ya ɓadda kamanninsa. Jamfa da hula ya sa na ƙuruciyarsa da kuma kamanninsu, inda Jalal ya ƙara fitowa sosai. Honorable Gali inda ya buga tebur kafin ya ce, "Don't take me for a fool, Alhaji Kasim. Kowa ya san halin kamfaninka da yake ciki, halin da yake ciki. Idan zaluncin da kake kenan kake tunanin za ka yi nasara, to Allah ba zai barka ba. Na yi da na sanin zuba dukiyata a wannan ƙazamtacciyar kamfanin naka. Ba zan taɓa ƙyale ka kai abin da kake so ba. Zan cire dukiyata, I mean everything, duk abin da na sa nawa a nan. Single person ba zan bari ba." Ya yi wata irin murmushi kafin ya ce, "Idan kana tunanin haka za ka yi abin da kake yi a kan wasu, a kaina ka yi kuskure. Zan fara tunanin ta yadda zan fito da kuɗaɗen nan kafin kuma wata mai kamawa." Ya yi murmushi ya ce, "Honorable Gali nake. Ko a house ka tambaya ka ji wane ne Honorable Gali." Daga haka ya gyara babbar rigar shi fice. Barista da Alhaji Kasim suka kalli juna. Tsaki ya buga kafin ya danna wayar gaban sa ya kira sakatariyarsa ya ce, "Janet, duk abin da ke faruwa ki sanar da ni." Inda ya katse wayar yana huci. Barista ya kafe shi da ido kafin ya ce, "What do we do now?" Tsaki Alhaji Kasim ya sake danna waya ce, "Janet, ki kula da komai fa, ki sa ido akan CEO, duk abin da ke faruwa." Daga haka ya sake katse wayarsa. Allah sarki. A gefe guda ko ba su samu layin ambulance ɗin ba. Gabaki ɗaya hankalinta ya kai makura wajen tashi, ta rasa wa za ta kira ya taimaka mata. Ga innata, inna da take gefe guda a wani yanayi. In tsoronta guda kar inna ta mace mata a nan. Kuka take sosai, tana nadaman auren Umar wadda bata taɓa irinsa ba a yau. Tunanin Imam ne ya faɗo mata kai tsaye za ta iya kiransa. To waye za ta kira idan bata kira shi ba? Ba ta da kowa a garin nan bayan shi. Ba ta da kowa a garin nan bayan shi. Hannunta na rawa ta fara neman layin Imam, inda tana mai Allah wadai da halinta. Suna zaune a camp ɗinsu shi da abokinsa. Wayar Zulaiha da ya shigo, miƙewa yana kallon wayar da mamaki. Anas ya kalle shi ya ce, "Lafiya kuwa, sarkin naci? Wato har yanzu kenan har ya shiga?" Imam ya girgiza kai ba tare da ya ce komai ba, ya ɗaga wayar. Ƙirjinsa na bugawa da sauri. Cikin wani irin murya mai cike da kuka ya jiyo Zulaiha tana faɗin, "Imam, ka taimaka min, ka taimaka min, kar ta mace a gidan nan, dan Allah ka zo, brother, I need your help, please, please." Daga haka ta katse waya tana kuka. Ta tsaya yana bin wayar da kallo ba tare da ya fahimce ta ba. Anas ne inda ya tsare shi da ido yana karantarsa. Imam ya saurin ɗaukar kin motarsa inda ya tare komai nashi da burka, sannan ya fara shirin tafiya. Anas ya riko shi ya ce, "Gaye, me ke faruwa ne? Ina zaka je ne?" Ya zaro kuɗi daga aljihunsa ya ajiye kan tebur ya ce, "Friend, za mu yi waya, I really need to go. Zulaiha tana kira na tana kuka, ta kiran tana kuka, ban san menene ba. Ko ma menene, na san dai babu lafiya." Uban tsaki Anas ya buga kafin ya ce, "Amma you are very stupid wallahi. Akan yarinyar nan kake wannan rawar jiki? Na zaci goggo ce ba lafiya." Ya sake jan tsaki ya ce, "Babu yanda zaka je wallahi. Ka dai san ha ka san dai Dr. Habu ɗaukan attendance yake." Imam ya dafe kansa kafin ya ce, "Anas, ka bar wannan zancen, za mu yi magana in na da, ka bani hanya." Anas ya sake baki yana kallon Imam yanda ya ture shi gefe ya wuce da sauri. Taɓe baki ya ce, "Ka je, Allah sa ta rinka ta tsinka ruhinka ga baki ɗaya, ba zuciya ba ma, mara zuciya kawai." A gefe guda kuwa, har suka isa police station, Hadiza bata daina kururuwa ba, tana rantsa-rantsin cewa ita ba barauniya ba ce. Ko sauraren ta basu yi ba, suka tura ƙeyarta cikin cell. Wata jibgegiyar mata ta gani a zaune gefe ta ce, "Idan baki mana shiru ba nan." Hadiza da take cika ta cika ta yi fam Bata san lokacin da ta soma surfa wa matan nan zagi ba. Matan nan ta miƙe tsaye. Gaba ɗaya sauran 'yan ɗakin suka miƙe, idon ta ya fara rena fata. Bata ankara ba ta ji saukan duka ta ko'ina, har toshe bakinta suka yi don kar ma ta yi ƙara a ji. Sai da suka toshe bakinta suka mata shegen duka, suka zane ta yadda ya kamata, suka mata jibga tamkar an kawo musu jaka. Allah sarki. To Hadiza, ba tausayin ki zan ji ba ma bare in ce na tausaya miki, don haka ku ci gaba da duty, bari in je na dawo. A gefe guda ko Nasarar ne tana zaune a gefensa, cikin jikinsa aka gama masa dressing nan inda blade ya shiga masa, aka nannaɗe hannunsa da bandeji. Zubaida ta ci gaba da kuka tare da faɗin, "It is all because of me. Babu Asma saboda ni, babu Amir saboda ni, kowa na shan wahala saboda ni. Why, why all this? Me yasa hakan ke faruwa duk saboda ni?" Hannunsa ɗaya kawai ya rungumo ta cikin jikinsa game da limshe idanu, yana jin saukar ajiyar zuciyarta kafin ya soma furta, "Babu abin da zai faru face yana rubuce tuntuni, Zubaida. Allah ya fi mu sanin me yasa al'amura suke faruwa haka. Kar ki damu kanki. Allah yana sane da mu. Allah yana sane da mu, ya san duk abin da ke faruwa, kuma komai ya zo ƙarshe zai canza. Haka zalika zai buɗe mana ƙofar farin ciki, ya rufe mana na baƙin ciki. Zai mana komai da komai." Ya ƙarshe yana sakar mata sassanyen murmushi cikin ƙarfin hali. Ga baki ɗaya gyaɗa masa kai tai da sauri kawai ta goge hawayen idanunta, cikin wani irin murya mai rawa sosai take faɗin, "Ina matuƙar tsorace, ina tsorace saboda kar na rasa ka. Ina tsorace kar na rasa ka." Jalal ya katse ta ta hanyar faɗin, "Ya isa haka." Ya ɗora hannunsa akan baki alamar ta ya shiru. "Don't speak, baby. Ina tare da ke, babu abin da zai ƙara samun ki da izinin Allah. Duk tsanani ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Promise nawa ne wannan." Cikin zuciyarsa kuwa tsananin ƙuna ne da zogi da yake masa, wadda har ya fi ma na wadda yake ji a wajen ciwonsa. Ji yake da zai kama Umar tabbas zai masa kisan gilla. Daɗa matse ta yi yana ci gaba da koke-koken baƙin cikinta. A hankali ya furta, "Duk sanda nake tare da kai," wai a hankali ta furta kai, "duk sanda nake tare da kai ya je, ina jin wani irin yanayi sosai. Ina tsoro kar ka tafi ka bar ni." Murmushi ya game da sumbatar kanta kafin ya ce, "I love you, Zubaida, ba zan taɓa barin ki ba har zuwa ƙarshen numfashina. So don haka ki daina tunanin akwai abin da zai raba mu. Jalal naki ne, babu abin da zai raba ki da Jalal." Ta sake rungume shi tana mai tuno kalaman ibtila'in, wai tana tuno kalan ibtila'in da ya faru da ita da kuma wanda ke kan faruwa da su, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wancan. A haka doctor ya shigo da su, ya musu komai, ya ba su magani, duka suka biya kafin ya musu bill ya sallame su. Suna fitowa suka yi kicibis da polisa suna ɗaukan statement ɗin Zubaida. Ga 'yan jarida sun yi ta daga waje. Ta kalli Jalal tana girgiza masa kai alamun ba za ta iya ba. Riƙe hannunta ya sosai cikin nasa ya gyaɗa mata kai kafin ya ce, "You can do it, ina tare da ke." Ta sakar masa murmushi kafin su ƙarisa wajen rumfan 'yan sandan na inda suka ɗauki statement ɗinta suka fito suka hango Anna da Shatima. Da mamaki suke bin su da kallo domin ba su taɓa zato da tsammanin Shatima ya zo ba. Tare Anna da Shatima suka ƙariso wanda suke idanu cike da tsantsar tausayi. Shi kuwa Jalal murmushin ƙarfin hali yayi. Zubaida ta ƙarisa da sauri ta rungume Anna, hawaye yana zubo mata. Anna ko faɗi take, "Ya isa haka Zubaida, ya isa. Mu gode wa Allah, mu gode wa Allah da ya tsayar haka. Allah ya ba mu ikon cin jarabawar mu." Shatima ya ƙarisa ya rungumi Jalal gefe mara ciwo kafin ya soma gaisawa. Shatima ya masa ya jiki, ya amsa inda yake addu'ar Allah ya tsayar haka. Haka Jalal ya amsa da amin da tambayarsa da su Umma. Shatima ya ce duk suna lafiya, sun ce a gaida ku. Jalal ya murmushi kafin ya ce, "Muna amsawa, mun gode sosai." Zubaida da Shatima suka gaisa lokacin da Anna take rungume da Jalal ɗinta. Jalal tambayan soyayya jikin nasu inda Kausar da Ansar. Anna ta ce, "To shikenan, alhamdulillah." Kausar da Ansar dai sun yi tawakkali, duk ciwon da ke jikinsu a halin yanzu da sauƙi. Yanzu haka ma daga gidan Hajiya Raliya muke. Yan uwan Munir ma sun iso daga Katsina. Hafiz ma yana tare da su a can. Jalal ya ɗan girgiza kai sanda tunanin ta rige faɗo masa, a hankali furta, "Allah ya ji kanka ya maka rahama aboki. Allah ya sa kwanciyar hankalinka kenan." Amin, ya jiyo muryoyinsu suna amsawa. Gaba ɗaya motar Shatima inda yake parking space suka nufa. 'Yan jarida ko sun yi ta a kansu suna jin ta bakinsu, musamman ma Zubaida da kuma Jalal. A mota Shatima sai jinsu da hira yake domin ya mantar da su damuwansu.
Haka ne ya mantar da su suna hira har ya ɗauki hanyar Asarok ba tare da sun lura da hanyar da ya bi ba. Jalal ya dube shi bayan ya ankar ya ce, "Ka san dai bai kamata mu je gidan rasuwa a haka ba. Ka kai mu gida first mu ɗan kimtsa tukun." Shatima dai bai amsa masa ba sai a slow yanda ya rage tafiyar motar, sannan ya ce, "Anna, ba gidan rasuwa zan kai ku ba, dama ina so in kai ku ku gaisa da abba na ne, saboda gobe zai wuce, ba jima zai a garin nan ba." Anna ta murmushi ta ce, "Aha, ba babu komai ai, babu komai, mu ƙare satin da ka riga ka ɗauko hanya." Shatima ya amsa da, "Yauwa, godiya nake Anna," kafin ya ci gaba da driving da confidence ɗinsa. Jalal kuwa wata duniyar tunani ya tafi, wani abban Shatima yake nufi? Ya dai san mahaifinsa baba yake faɗa masa, sannan yana kiran mai martaba da suna Abba, to shin mai martaban ne ya zo ko kuwa? Nan take tsinci kansa da muguwar faɗuwar gaba mai tsanani a daidai lokacin da Shatima ya hon aka buɗe wani wagegen ɓangaren gate wadda gidan gate ɗin kaɗai abin kallo ne. Wani irin yanayi ne ya kasance, wow, ni kaina ɗan Hamza, lokacin da Shatima ya danna hancin mota BMW a cikin wagegen gidan nan, tsayawa ne nake kallo. Idan na ce zan faɗa muku tsarin haɗuwar gidan, ɓata lokaci ne. Bodyguard ne suka taso inda suka iso masu tsaron gidan. Daga waje ba za ka hango mutumin da ke wurin ba, bare kuma cikin ginin gidan. Bene ne wadda kamar gidan shi ya yi kansa, inda yake komai daidai. Kwalta ne guda biyu ya ratsa ta ɓangaren gidan kowane ɓangare. Wasu tangama tangaman parking lot ne guda biyu suna facing na juna, wadda kowane guda kuwa kowane gefe zai ɗauki mota aƙalla a ƙiyasi guda 10. Gefe guda na soma hango motoci a ciki ba kaɗan ba, na ce masha Allah, idan baka yi ba ni waje, in ji Hausawa. Shaƙe suke da motoci, kama daga manyan motoci zuwa ƙanana sukan kai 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 ma dai masha Allah kawai. Shatima na gama fakin suka soma fitowa, saboda Shatima ne ya taimaka ma Jalal na buɗe ƙofa saboda hannunsa da ke da matsala. Gaban Jalal sai faɗuwa yake, ya rasa dalili, hatta Anna sai da ta ji wani irin yanayi na faɗuwar gaba da suka iso gaban gidan. Security masu tsaron ƙofar ne suka buɗe musu ƙofofin alfarma suna kwasan gaisuwa. Abba na zaune a falonsa wadda ya sha ado da furniture na alfarma daga center. A hankali ya miƙe tsaye lokacin da Shatima ya shigo ya baro su a waiting falo. Kallon Shatima yake yana mai ƙarisowa tsakiyar falo tare da faɗin, "Abdallah, ina Modibbo? Abdallah, Modibbo nake buƙata. Kar ka ce min wani abu ya gifta tsakaninmu da Modibbo. Kar ka ce min ba zan sake ganinsa ba ko da wasa." To alhamdulillah, ga mu dai a littafi na 19 kuma babi na ƙarshe, shafin ƙarshe, layin ƙarshe. Shatima kansa na ƙasa yake murmusawa. Gabaki ɗaya bai saba da wannan canzawan na mai martaba ba. A hankali ya ce, "Allah ya taimake ka Abba. Tare da Modibbo da familinsa muke, idan ka min izini zan iso da su." Mai martaba na murmushin da bai taɓa yin irin ta ba a rayuwarsa, siraran hawaye suka sauko daga idanunsa, kumatunsa suka lautsa kamar yadda na Jalal yake yi, kafin ya shiga gyaɗa kai tare da faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, bismillah, bismillah Abdallah, a yi musu iso." Shatima ya risina ya godiya kafin ya miƙe ya ƙarisa ya musu iso. Ƙirajensu ne ya shiga bugawa yayin da jikukkunansu suka samu wani irin sanyi, sauyin yanayi da sanyi, zuciyoyinsu ya shiga girgiza, idaniya suka shiga kallon al'ajabi. Takowa ya rinƙa yi yayin da Jalal yake takowa cikin falon, yake jin wani babban al'amari tare da shi, hatta ƙafafunsa da ƙyar suke iya ɗaukarsa, yake iya ɗaga su. Gabaki ɗaya su Anna kallon ikon Allah suka tsaya yi. Sai da suka ƙariso daidai tsakiyar falo, ƙwan wuta mai geza, kafin su tsaya ta dukansu su biyu, bugun zuciyarsu ya mugun ƙaruwa, yayin da nema bugun zuciyar ne yasa nake cewa alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba a cikin littafin Zubaida. Ko a nan labari ya ƙare, ni fa ya mini abin da nake so. Amma dai dole zan so in ji ƙarshen su Alhaji Kasim da Suƙi. Ina Salim da Labib? To a nan zan huta a littafi na 19. Sai a mini uzuri da haƙuri da kuma aron lokaci. Mu haɗu a littafi na gaba, wato littafi na 20 ɗin. Littafi ne da ya samu rubutowa daga Samina Aliyu ne kuma mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi. Kun ji inda labarin Zubaida ya rikice, kuma an zo mataki na ƙarshe. To ga mu nan dai, me kuke tunani zai faru?
Ya kuma shari'an za ta kaya? Shin ma 'yan sandan sun kama Umar ko ba su kama shi ba? To gashi an karɓe fasfot ɗinsu su da suke shirin gudu. Ku yi haƙuri mu je zuwa littafi na gaba wadda tare suke domin jin cikakken labarin Zubaida. A huta lafiya.